Shi ma Malam Halifan Fada ba a bar shi baya ba, ya je ya zaƙulo muku masoya wata kuka mai shekara 300, kuka mai ɗimbin tarihi. Ku tsaya ku saurari yadda aka yi malam ya je kai ziyara gurin wannan kuka mai shekaru da dama, mai ɗimbin tarihi. Kasa kunne za ku ji yadda aka yi.
Mai yawa wanda na zo na riski.
Ku danna mana alamar subscribe, sannan kar ku manta ku danna alamar ƙararrawa a channel ɗin mai suna Yaran Halifa TV. Muna godiya.
Abin an faɗa min, amma tun da nake a duniya wallahi ban taɓa ganin kuka mai girman wannan ba. A ƙaramin tarihin ta da aka bani, ta kai shekara sama da 500 wannan kukar. Dan iyaye da kakanni, duk wanda ya taso to ya samu wannan kukar a wannan gurin. Sannan kuma kukan nan an faɗa mun cewa kowaye kai, duk iskancin ka, baka yi saka tsinki ka zo ka sari iccen ta ba da niyyar bari ka je gida ko ka je kai wani abu da shi misali, amma za ka iya zuwa ka ciri ganyen ta ka je ka amfana da shi. So wannan kuka ce take da tarihin gaske. Sannan kuma an faɗa mun cewa idan ana yaƙi, wannan kuka kowane ganyen ta kwaɗa yana tare mutane kifiya a cikin wannan gari. Ma'ana kaga tana da tarihi sosai, sannan kuma tana da abubuwa na ban al'ajabi sosai. Sannan wannan kuka an faɗa mun cewa akwai mutanen da suka rayu suka yi aiki da aljanun da suke a cikinta sosai sosai. To ni ma na zo in kawo gaisuwa a fadar sarkin aljanin garin Kazar. A nan gurin zaka iya zuwa a baka dukkan kalan iskan da kake so. Idan kana son a baka ɗan ƙaramin aljani na kiwo, ka zo a baka. Kaga sai ka je ka kiwata ka samu abin da zaka samu da sauransu. So mu dai mun zo ne mu kawo gaisuwa ko mu ƙara sabunta alaƙa saboda muna ayyuka tare da su. A wannan babbar fada ce wadda duk wanda zai zo ya gani abin zai bashi mamaki saboda tarihin wannan kuka da kuma yadda Allah ya halicci wannan kuka da kuma yadda take da girman gaske. Dan bana cewa ko tirela da idan aka sare rabin kukan nan za ta yi ɗauke saboda girman da ke gare ta ya wuce duk inda hankali zai ɗauka da sauransu. Sannan kuma da inda aka ban tarihin cewa wannan kuka idan ka sari iccen ta ka tafi da shi da sunan kasara, to wallahi ba za ka kwana ba a duniya, ko uban wa ɗaure ma gindi sunan ka suri. Su da haka wannan kuka na zo na gane ma ido na, kuma na kashe kwarkwata ido na. Kuma ku tsaya ku kalla, ga ta nan zan ban muku haska muku an dawo. Ku kalla domin ku ba idan ku abinci. Kuma wannan guri ne mai tarihi, yana a cikin jihar Yobe ne ko cikin jihar Yobe, a cikin garin Kasir, a Jakus, a Jami Jakus Local Government. To a nan na zo na samu wannan kuka, kuma guri ne wanda yake da birai da itatuwa da kauciccuka da sauransu da abubuwa waɗanda ga su nan da yawa a cikin wannan gari, kamar irin su bakin gadari, kamar irin su kaucin tsamiya, kamar irin su kaucin tumfafiya, duk ana samu a nan, is available. Abinda dai zan muku albishir da cewa ƙaran kalgo, kamar yadda na sa a samu mun, duk wanda ya same shi ya sha so bakwai, alfarman manzan Allah, Allah zai raba shi da talauci, albarkan manzan Allah. Wannan mujarraban ne da izinin Allah. In dai ka samu, to ƙoƙari ko da ɓoye ne ka sha, an kuna tafiya da wani, kai dai kaya hata hayata, Allah zai sa maka kwarjinin kuɗi za su riƙa sauka a hannunka, kuma Allah zai sanya maka sauƙin sa mai ya taska, amma alfarman manzan Allah. Ina yi kuwa fatan.